Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji manyan tsofaffin jami'an Amurka sun aike shugaba Biden buɗaɗɗiyar wasiƙa kan yaƙin Isra'ila a Gaza. Rasha ta kai hari birnin Kiev na Ukraine inda mutane takwas suka jikkata. Wani ɗan majalisar dattijan Najeriya ya ce dole sai an cire son rai matuƙar ana son gyara a ayyukan majalisar.
Gare mu baƙi na siyasa, sai muka gane kowa ƙoƙari yake mai za a bashi a constituency budget ɗin shi, ko kuma wani kwamiti yake so a bashi. In ya samu wannan, sai ki cimma bai iya wata magana saboda ya kai ga biyan buƙata.
Masana tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan matakin fallasa sunayen waɗanda ke ɗaukar nauyin ta'addanci da gwamnati ta yi.
Duk wani wanda yake ta'ammali da kuɗi a ƙasar nan ta hanyar banki yake yi. Sannan ka zo ka diba ka ga dukka cikin wayannan sunayen babu ma'aikacin banki guda wanda aka ayyana, to kaga ko akwai sauran rina a kaba, akwai kuma sauran aiki.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu sauran rahotannin, har ma za mu je jamhuriyar Nijar, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Kusan manyan tsofaffin sojoji da jami'an diflomasiyyar Amurka 70 ne suka buƙaci shugaba Biden ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki kan Isra'ila idan ta take haƙƙin Falasɗinawa a har-haren da take kaiwa a Gaza. Wannan dai na ƙunshe cikin buɗaɗɗiyar wasiƙar da suka aiki wa Mr. Biden. Sun kuma ce Isra'ila za ta ɗanɗana kuɗarta idan ta faɗaɗa ayyuka a yamma da gaɓar kogin Jordan da ta mamaye.
Among the signatories are a dozen former ambassadors, retired state.
Wakilar BBC ta ce cikin waɗanda suka rattaba hannu kan wasiƙar akwai gwamman tsoffin jakadu da kuma tsofaffin jami'an tsaro da jami'an ma'aikatar tsaron Pentagon da kuma tsohon mai bada shawara kan sha'anin tsaro na tsohon shugaban Amurka Bill Clinton. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai yi balaguro zuwa Masar domin ganawa da manyan ministocin ƙasashen Larabawa shida da hukumomin Falasɗinu a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin ganin an dakatar da yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas da kai kayan ƙarin wato da kai ƙarin agaji a cikin Gaza. Wannan ce dai ziyara ta shida da ya kai wa yankin tun bayan barkewar yaƙin a watan Oktobar bara. A baya-bayan nan Amurkawa sun fara jin haushin Firaministan Isra'ila Netanyahu kan kin amincewa da shigar da agaji Gaza da kuma sabbin farmaki a Rafa. Cikin washe shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗin an samar da mummunar yunwa a Gaza wadda ake fargabar za ta tsananta daga nan zuwa watan Mayu. Aƙalla mutum takwas ne suka jikkata sakamakon harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai birnin Kiev na Ukraine. Rahotanni sun ce an ji karar fashewar bama-bamai da makaman roka kafin wayewar gari a kewayen birnin. Magajin birnin Kiev ɗin Vitali Klitschko ya wallafa a shafinsa na Telegram cewa makaman roka sun fada sassa daban-daban na birnin, ciki har da gidajen farar hula da makarantar ƙananan yara. Har-hare ta sama dai na baya-bayan nan da Rasha ta kai birnin sun faru ne a ƙarshen watan Janairun bana, inda suka yi mummunan barna da kuma asarar rayuka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta sha kaye kan ci gaba da shirinta mai cike da cece-kuce na tasa ƙeyar masu neman mafaka zuwa Rwanda. Dukkan majalisun ƙasar dai sun kaɗa ƙuri'a kan buƙatar sauya ƙudurori bakwai, ciki har da dokokin ƙasa da ƙasa.
There is still huge opposition to this plan to deport some asylum seekers to Rwanda.
Wakilin BBC ya ce sai dai akwai 'yan adawar da suke ganin sai an tura masu neman mafakar zuwa Rwanda, amma ana nuna damuwa kan ko hakan zai shafi yara ƙanana. Sun dai yi ƙoƙarin dakatar da kotu, wato sun yi ƙoƙarin dakatar da kotu ƙalubalantar ƙoƙarin gwamnati na ta sakiyar masu neman mafaka ta hanyar ayyana ƙasar da ke gabashin Afirka mai cikakken tsaro. An naɗa shugaban masu matsakaicin ra'ayi a Portugal Luis Montenegro a matsayin firaministan gabanin kafa gwamnatin marasa rinjaye. Jam'iyyar Mr. Montenegro ta Democratic Alliance ta yi nasara a yawancin ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen gama gari makonni 2 da suka gabata, amma kuma ta gagara samun rinjaye.
In comments to journalists after a brief meeting with the president, the Democratic Alliance leader Luis
Wakilar BBC ta ce a jawabin da ya ga manema labarai jim kaɗan bayan ganawa da shugaban wato shugabannin jam'iyyar su ta Democratic Alliance, Mr. Montenegro ya ce suna fatan kafa gwamnati nan da makonni masu zuwa. An da yi zaɓen ne bayan murabus ɗin Antonio Costa, wanda jam'iyyarsa ta Socialist ta faɗa dambarwar cin hanci da rashawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro kan batun Isra'ila da Gaza. Kusan mutum 70 da suka hada da tsofaffin manyan jami'an sojin Amurka da na diplomasiya sun buƙaci shugaba Joe Biden ya ɗau matakai masu tsauri kan Isra'ila muddin ta ki baiwa farar hula 'yanci da buƙatun Falasɗinawa na yau da kullum yayin da take ci gaba da lugudan wuta a Gaza. Wannan saƙo na ƙunshi a cikin wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da suka aike wa shugaban na Amurka. Ga fasarar rahoton Lipika Pelham.
Buɗaɗɗiyar wasiƙar da mutanen suka aike ta buƙaci shugaba Biden ya nuna Isra'ila cewa za ta ɗanɗana koɗarta idan ta ci gaba da mamaye yankunan gaɓar yamma da kogin Jordan. Cikin waɗanda suka sanya hannu a wannan wasiƙa akwai gwamman tsofaffin jakadoji da waɗanda suka riƙe makamai a ma'aikatar harkokin cikin gida da na bayanan sirrin ƙasa da ma'aikatar tsaro ta Pentagon. Mutanen sun ce ya zama dole Amurka ta taƙaita taimakon da za ta ci gaba da baiwa Isra'ila bisa tsarin dokokin ƙasa. Rukunin mutanen sun ce tabbas sun yarda cewa akwai buƙatar kakkaɓe Hamas da Isra'ila ke yi, amma kuma la'akari da yawan fararen hulan da ake kashewa babu sassautawa, an kai matakin da Isra'ila ba ta da hujjan kare kanta. Wasiƙar ta kuma nuna cewa Isra'ila ta riƙa karya dokokin duniya babu adadi wajen kai hare-harenta, zargin da Isra'ila ta musanta. Wasiƙar ta kuma goyi bayan kiran da shugaba Biden ke yi wa Isra'ila na ta gaggauta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta mako 6 domin ba da damar shigar da kayan agaji da kuma sakin fursunoni da ake riƙe da su a Gaza.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta fassara kenan na Lipika Pelham. To kuma bari mu nufi Najeriya. Masana tsaro a ƙasar sun fara martani kan matakin gwamnatin Najeriya na fallasa sunayen mutane da kuma kamfanonin 'yan canjin da ke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a ƙasar. A jiya Laraba ne dai gwamnatin ta fitar da waɗannan sunaye waɗanda aka jima ana bibiya tare kuma da alkawarin ɗaukar mataki a kansu. Dr. Kabiru Adamu masanin tsaro ne a Najeriya, ya kuma shaidawa Imam Saleh yadda yake kallon wannan batu.
Wannan yana cikin tsarin yaƙi da ta'addanci, wato counter terrorism strategy, da kuma dokar hana ta'addanci, wato Terrorism Prevention and Prohibition Act, wadda aka yi tanade-tanade na yadda za a ayyana ko ɗan mutum ko kamfani wadda ake tunanin ko yana da hannu ko kuma ya taimaka ma ta'addanci. Ƙarƙashin wannan akwai matakai wanda za a bi wadda har zai kai ga ayyana. Wato muna sa ran haka ɗin aka yi, an bi ƙa'idojin da suke ciki. Misali, akwai wani kwamiti ne wanda aka naɗa wayanda hakkinsu ne su tantance. Idan suka tantance ɗin, sai sun kai kotu. Shi alkali shi kaɗai, in ka haɗa da ministan shari'a na Najeriya, shi kaɗai yake da hurumi na ayyana ko ƙungiya ko kamfani ko wani ma cewa ɗan ta'adda ne.
Amma hakan aka yi a matsayin ku na masana, tun da a gaban ku ake yin komai, abin da aka yi kenan yanzu, Dokta?
Eh to, har yanzu dai gaskiya babu bayanan cewa an yi haka ɗin. Abu ɗaya dai wanda misali yake bamu ɗan ƙwarin gwiwa shine wayannan mutanen muna sane da cewa an ɗan daɗe ana bibiyar al'amarin. A can gwamnatin ma ta shuɗe na shugaba Buhari ake bibiyan al'amarin su, ba wai abu ne wanda aka fara yau. To muna fatan cewa cikin lokacin da aka bi ana bibiya ɗin, an bi wayannan ƙa'idoji. Akwai yiwuwan cewa su wayanda aka ayyana ɗin su je kotu su ƙalubalanci abin da aka yi. Saboda haka wannan ba shi ba ne mataki na ƙarshe. Idan ko ba su je kotun ba, to wannan matakin da aka ɗauka ya bai ma jami'an tsaro dama na su ɗau matakai da yawa daban-daban a kansu.
Mu kalli abin ta fuskar yaƙi da matsalar tsaro, a matsayin ku na manazarta, kuna ganin wannan ci gaba ne?
A wani ɓangaren kana iya cewa eh, kaga ita gwamnatin da ta shuɗe an yi lokacin da kusan shekara 8 ana binta ta yi wannan abun, ba ta yi ba. Sannan ita wannan gwamnati ta zo, to a nan muna iya cewa ci gaba ne. To amma kuma idan ka zo ka tsaya ka diba cewa fa duk wani wanda yake ta'ammali da kuɗi a ƙasar nan ta hanyar banki yake yi. Sannan ka zo ka diba ka ga dukka cikin wayannan sunayen babu ma'aikacin banki guda wanda aka ayyana, to kaga ko akwai sauran rina a kaba, akwai kuma sauran aiki.
Sannan idan ka je ka ɗauki rahoton da GIABA suka rubuta, GIABA wani sashi ne na ƙungiyar ECOWAS wadda suke sa ido akan yadda ƙasashe suke bibiyan dokar da ake da shi na ta'ammali da kuɗaɗe tsakanin ƙasashe, wadda kuma yana da nasaba da ta'addanci. Akwai ababe shawarwari da yawa da suka bayar, kuma yawancin shawarin nan kashi 75 aiki ne ko kuma haƙƙi ne na gwamnati. To kaga wannan da aka zo aka ware wayanda 'yan kasuwa ne, 'yan ƙasa ne masu zaman kansu, ba a yi wani abu ba misali wanda muka gani a kan ɓangaren gwamnatin. To gaskiya akwai sauran aiki. In har dai da gaskiya ake son a yi, dole sai gwamnati ta tsaya ta fuskanci nata hakkin. Ai shine ma babban abu, su wayanda suke ko cikin gwamnati ko kuma wanda suke cikin bankuna, to ya kamata su ma a ɗau mataki a kansu don a nuna cewa lallai abin da gaskiya ake yi.
Dr. Kabiru Adamu kenan, masanin tsaro a Najeriya. To, shugaban kwamitin da ke sa ido kan harkokin Majalisar Dattijan Najeriya ya yi korafi akan yadda shugabannin majalisar ke nuna rashin adalci wajen jagoranci. Sanata Garba Musa Mai Doki na PDP daga jihar Kebbi ya shaida BBC cewa a yanzu ya lashe takobin fafutukar ganin an inganta yadda ayyukan majalisar ke kasancewa domin a ciyar da ƙasa gaba. Sanata Mai Dokin ya ce lokaci wato lokaci yayi da kuma jawabi a sanya bukatun al'umma, wato lokaci yayi da kuma ya wajabta a sanya bukatun al'umma kan gaba maimakon yadda yawancin 'yan majalisar ke fifita bukatunsu. Ga dai abin da ya shaidawa Umaima Sani Abdulmumin a cikin wata tattauna da suka yi a kwanakin baya a London.
Da yake mu mun shigo cikin PDP ne, kin ga mu opposition party ne, ba mu ke da gwamnati ba, ba mu za mu tsaye da shugaban majalisa ba. So wannan abu ne da ya tsaya ga jam'iyyar APC. A gaskiya mafi yawan lokuta abin da suke so ake yi.
Ku da kuke da ra'ayin ganin cewa kamar abubuwa ba sa tafiya daidai kuma kuna kalubalanta haka, shin kun haɗa kai?
Haɗa kai
Kun yi magana da babban murya ku ce ku ba ku yadda ba?
Haɗa kan nan ya yi wuya don baka san wanda ke tare da kai ba, baka san wanda bai tare da kai ba. Kuma kin san shi shugaban majalisa, ko ka ɗaga hannu, in idon shi bai ga idon ka ba, to ko kana son magana ba ka samun damar magana, kuma ba ka tashi kawai ka yi magana. In ka ɗaga hannunka so 100, in idon shi bai ga idon ka ya ce ka tashi ka yi ba, ba ka da damar yin wannan magana.
Yanzu kai kamar ka so kai magana kan abubuwa da dama, a hana ka majalisa.
Ni na so in yi magana kan abubuwa da dama game da wayannan abubuwa, amma Allah bai yarda ba tun da ba a ganni ba.
To yanzu da kake shugabancin kwamiti da ke kula da harkokin da suka shafi majalisa, me kake da mun ganin cewa an gyara wannan waɗannan matsaloli da kace majalisa na fama da shi?
Wannan kwamiti namu ƙarhin shi ya dangana ne ga abin da shi shugaban majalisa ke so, shi Senate President. Don da ƙarhin Senate President ne kake magana, saboda kai ɗan sanda ne na mutanen da kuke daidai daidai, ba wani bai ki wani ba. Kwamiti ɗin da kowa ke so ya shiga shine appropriation, ina ne za a raba kuɗi, ina ne za a, ni ba ruwana da batun kwamiti ɗin appropriation. In ma kana son yanzu ko na aika takarda ga kwamiti ɗin appropriation cewa to ga ka'ida, ga ka'ida, ga ka'ida, ba ku bi ba. So uku ina aika mashi takarda, bai taɓa bani ansa ba. Gare mu baƙi na siyasa sai muka gane kowa ƙoƙari yake mai za a bashi a constituency budget ɗin shi, ko kuma wani kwamiti yake so a bashi. In ya samu wannan, sai ki cimma bai iya wata magana saboda ya kai ga biyan buƙata.
Ana wa majalisar baya kallon kamar 'yar amshin shata, kuma kamar waɗannan maganganun naka na nuna kamar ita ma na majalisa taku haka za a tafi kenan.
Tsakani da Allah, majalisa akwai gyara. Kowa ta kanshi yake kawai.
Kowa ta kansa yake.
Kowa ta kanshi yake.
Ba ta kan al'umma ba.
A'a, to tunda haka ne, mu sababbi an yi na farin, mun ga kurakuran da ke ciki. Da yadda Allah ba za a yi na biyu ba. Mu abun da muke so, Najeriya ta ci gaba, ƙasan mu ta ci gaba, al'umman mu su ci gaba. Duk da haka nan ba za mu kasa girgiza ma majalisa ba. Mun zauna mun yi kuka, muka ce al'amarin majama'a na tsadar rayuwa ya kai intaha Najeriya. Muka yi kuka da babban murya, muka ce ma gwamnati lallai lallai wannan al'amari dole a diba a hito da hanyoyin da za a taimaka ma jama'a.
Amma yanzu ba a ga wani sauyi ba. Kwanaki ma majalisa kun kira shugabannin babban bankin ƙasa kan wannan hali da ake ciki, amma babu wani tasiri da aka gani. Sannan akwai wasu sauye-sauye da shi shugaban ƙasa yake ta yi kuma yake kawo muku ku majalisa, sai da a ga kun amince, ba ku kalubalanta.
Ko da muka shigo majalisa, ƙasa ta riga ta gurɓace fiye da yadda kowa ke zato. Ɓanna ta riga ta yi yawa ta kai so abunda muka iske ƙasa ɓanna ce iyakar ɓanna. In ba a nuna fasaha Da taka tsantsan ba, wallahi duk wanda ya ce maganan nan gata na ce kawai yake yi.
Sanata Garba Musa Mai Doki kenan na jam'iyyar PDP daga jihar Kebbi. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 16 sha shida ana 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana da Masaliyo. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin muna ɗauke da bayanin likita akan ranar masu fama da larurar galahanga da hukumar lafiya ta keɓe, wato ta yau. To madalla. Har yanzu muna Najeriya, inda rikici ya barke tsakanin jam'iyyar hamayya ta biyu mafi girma a ƙasar, wato Labour Party, da kuma ƙungiyar kwadagon ƙasar NLC, waɗanda ke buƙatar shugaban jam'iyyar ya sauka kana a tsayar da ranar da za a gudanar da sabon zaɓe. Har ila yau lamarin ya kai ga wasu 'ya'yan jam'iyyar daga ɓangaren ƙungiyar kwadago ta NLC suka fara tayar da ƙayar baya. Sai dai jam'iyyar ta LP ta ce ana nan ana ƙoƙarin warware wannan rikici da ya taso, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Rikicin shugabanci da ya daɗe yana gudana a lulluɓe kamar wutar ƙaiƙai a jam'iyyar hamayya ta Leba ya bayyana ne a fili ƙarara yayin da wasu mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar, wato NLC, wadda ta jagoranci yawa jam'iyyar rajista tun asali, suka kai ga gudanar da zanga-zangar lumana a hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja a jiya Laraba, inda suka bayyana rashin amincewarsu da ci gaba da zaman Julius Abure a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa, kuma suka zarge shi da shirin gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa a asirce. Comrade Ibrahim Wamala, ɗan kwamitin zartarwa na ƙungiyar ta NLC, ya ce tuni wa'adin shugaban jam'iyyar ta Leba Julius Abure ya ƙare.
Tun watan 6 na shekarar da ta gabata kotu ta ma da shi, amma aka zo aka yi zama, aka fahimci juna, aka ce to a zanna dai a tafi tare har ya kai ga lokacin da za a yi ainihin convention na ƙasa baki ɗaya, a sake zaɓen shugabanni da kamar da za su gyara gama mulkin wannan jam'iyya. So sai kuma ya kai inda shi shugaban kuma wanda kai dama yana dan kamar yana a dan gefe ne kai har an landaya shi, kuma yanzu yana nuna yanzu shi ne wuka shi ne nama, har da zuwa zai sa za a yi taron ƙasa bai tuntubi ainihin cibiyan ko kuma tobalin jami'an ba, wanda kowa ya sani da Labour Party ƙungiyar kwadago ta ƙasa baki ɗaya, wato Nigerian Labour Congress, NLC, ita ta kafa jami'ar Labour Party. Saboda haka jami'an bayan za ta yi wani abu ba tare da Nigerian Labour Congress ba.
To ku yanzu me kuke so a yi?
Taron kasa ya zama all inclusive, wato kowa da kowa ya kasance a yi da shi, musamman stakeholders waɗanda su ne gimshikin jam'iyyar ɗin, a zanna a fahimci juna, a ce to yanzu ga abin da kamata mu yi, rana kaza za a yi zama, a yi abin da taro na kasa baki da a yi zaɓe.
Wani zai mamaki ganin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago irin ta NLC tana cikin harkar siyasa dumu-dumu.
Ita Labour Party dama ko ina cikin duniya san tarihin ta, ƙungiyar ma'aikata da suka taru a zanna haɗa har a kai ga a mata rajista. Su haka kuma Najeriya NLC ta mata rajista. To yau kaga gidan da ka sa tobali ka gina, kaga yanzu zai rushe bisa son rai na wasu, ba za ka yi magana ba.
Dr. Yunusa Salisu Tanko, kakakin jam'iyyar ta Leba na ƙasa, ya ce suna sane da wannan matsala.
Dama can ita jam'iyyar a ƙarƙashin ƙarfin ita ƙungiyar ƙwadago take, that is Nigerian Labour Congress kenan da TUC. To abin da ya faru shine to an samu ɗan rashin jituwa akan matsayin shugabannin jam'iyya. Su suna gani kamar ko akwai wani makarciya da ba a so a yi zaɓen sahihiya wanda mutane za su zaɓi kuma su yadda. To shi yasa aka wani tajin wannan jijiya. To amma alhamdulillah yanzu dai ana ƙoƙari a sasanta, a tabbatar cewa an san mafita a cikin wannan matsala.
Masu lura da irin wainar da ake toyawa a kaskon siyasar Najeriya na ganin wannan rikici na cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar hamayya ta biyu a ƙasar, wato Leba, wani al'amari ne mai haɗari ga haɗin kai da tasirin jam'iyyar da hatta ma shirinta na tunkarar babban zaɓen ƙasar na gaba.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan muka je makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyi ne ke ci gaba da martani tun bayan da gwamnati ta fito da tsarin sa ido da kuma tsaftace ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu domin tabbatar da daidaito da manufofin ƙasa da kuma gudunmuwar da suke bayarwa ga ci gaba da kuma tsaron jamhuriyar Nijar ɗin. Ga dai ƙarin bayani cikin wannan rahoton na Cima'ila Isufu.
Tun bayan sanarwar ta gwamnati da ke cewa za ta ƙara zage dantse wajen gyarawa ƙungiyoyi masu zaman kansu zama, inda babban sakataren ma'aikatar ministan cikin gida Samaila Idi Danbuzu ya sanar da tsauraran matakai da gwamnati ke shirin ɗauka kan ƙungiyoyin. Muhawara ta kabre a wurare da dama da suka hada da na zaman jama'a da shafukan sada zumunta. Abdulnasir na Hantsi Jori, shugaban ƙungiyar Ecole Democratic, tunatarwa yi kan mahimmancin ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin ƙasa.
Bayan suna ɗaukan ma'aikata da yawa, suna da amfani sosai saboda suna yin nasu ƙoƙari bisa kan ya ya kamata a yi 'yancin ɗan adam da rayuwar ɗan adam su riƙa kasancewa kullum cikin annashuwa. Ba lalle tilas ne ba gwamnati ta samu dama da za ta kula da waɗansu da saboda nauyin gwamnati ya yi mata yawa. Ƙungiyoyin nan da ake kira ONG.
Cewa yi sanin hakan ne ma ya sa hukumar ɗaukar wannan mataki don kar barna ta yawa.
Sanin abin da suke yi zai sa a samu tsari kan ɓanna ta yawa. Kamar me a ɓanna? Tunda misali in a ce yanzu wuri akwai buƙatar gina rijiya guda 10, gwamnati bai da ƙarfin gina rijiya guda 10, ya ɗauki ne ta za guda biyar. Ya zamanto ƙungiya, wata ƙungiya ta je wajen nan ta ji kukan talaka ba tare da ta yi shawara da gwamnatin ba, ita ma ta je ta ce za ta gina ko guda biyar ko guda shida. Rashin bayani a tsakankanin su zai sa a je a yi aikin har ya wuce abin da ake bukatun jama'a. Wannan ya zama ɓanna.
Ko da yake wasu matasa masu ƙungiyoyi daban-daban da na tattauna da su cewa suke in waɗannan matakai za su taimaka wajen tsarkake fage ko kuma duniyar ƙungiyoyi masu zaman kansu, suna lale da su.
Na gani ba wani matsala ba ne saboda akwai su wasu suna karɓo kuɗaɗe domin su kawo tashin tashina a cikin ƙasashen. Magana ce ta tsaro, magana ce ta zaman lahiya.
Abu ma ne wanda ai mun yi fatan a ce da jimawa an yi shi, tunda akwai matsaloli sosai da yawa cikin ƙungiyoyi. Ƙungiyoyi su ne suke tafiyar da ƙasa. To in ya zamanto cikin ƙungiyoyin nan babu tsafta, babu gyare-gyare, ƙasa tana cikin matsala.
Ko baya ga ƙungiyoyin akalla 4,000 da ma'aikatar ministan cikin gidan ta ambato, akwai Hakan yasa ya zama wajibi ga ma'aikatar ministan harkokin cikin gida kan ƙungiyoyin masu zaman kansu. Cima Ila Isufu, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da aka fara nutsawa cikin watan Ramadan, lokacin da ake son musulmai su ƙara ƙaimin gudanar da ibada, da yawan mata na rasa damar samun yin ibada sosai saboda yanayi na ayyukan gida da kuma gajiya. To sai dai kuma a cewar Malama Habiba Ibrahim, malamar addinin Musulunci a Najeriya, duk da haka akwai wasu abubuwa da matan za su iya yi domin cin Ajiyar wannan wata, ko da kuwa a lokacin da suke girki ne. Ga abin da ta shaidawa Madina Dahiru Mai Shanu.
Ta lokacin asuba kenan, ya kasance daga lokacin da ta yi sallan asuba za ta yi azkar ɗinta yadda ta saba. Idan tana da hali, daga wannan ƙarfe 7 za ta iya yin karatun Alƙur'ani, izifi 2 ne, 3 ne, ya danganta da yawan saurin karatunta ko haddanta. Lokacin da har ila yau tana da dama ta yi addu'o'inta. In tana zuwa tafsir ne irin yadda mata suke zuwa, za ta iya zuwa. In kuma za ta ji ne ma ta ji zuwa kila ƙarfe 8, za ta iya baccinta har zuwa ƙarfe 9:30 ko 10 haka. Za ta iya tashi daidai lokacin ta sallan walaha da sauransu.
Akwai ibadun da mace wacce take tsaye a kicin tana aiki za ta iya yi a wannan lokacin?
Ƙwarai kuwa, akwai ibadu da yawa da za ta iya yi. Akwai in mahaddaciya ce, za ta iya yin karatun Alƙur'ani. Haka nan akwai askar kala-kala, akwai hailala, la ilaha illallah, akwai yawan istighfari, astaghfirullah wa atubu ilaihi, akwai su la haula wala quwwata illa billah, akwai salati ga manzon Allah. Sa'annan kuma za ta iya ta kunna waya ma tana sauraron karatuttukan malamai da zai amfanta, kuma za ta iya kunnawa tana jin karatun Alƙur'ani idan ma bata iya haddacewa ba.
To malama, duba da yawan lokacin da mata suke a kicin, wasu su ba sa ma samu su je sallan tahajjud ko kuma tarawih duba da gajiya. Wace shawara zaki ba wa mata?
Dama ai ba wajibi ba ne ita kanta sallan tarawihin, a sunna ce mai ƙarfi, sallan tahajjudin ma haka duka. Idan ba su sami zuwa ba, ba laifi suka yi ba. A kusan ma addinin Musulunci ya fi kwaɗaitar da mace ta yi sallah a ɗakinta, a ɗakinta ma a can cikin ɗakinta. A sallan nafila a gida ta fi lada, saboda akwai abubuwa da yawa da ake iya samu a sallan nafila a gida da kila ba zai iya samu wa mutum ba, kamar samun huduri da hushu'i. Duka yakan fi samuwa lokacin da kake kai ɗaya kake ɓanta, a lokacin ka fi samun natsuwa isar da kukanka zuwa ga Allah.
Malama Habiba Ibrahim Makari kenan, malamar addinin Musulunci a Najeriya. To yau ce ranar masu fama da larurar galahanga da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ware domin faɗakar da jama'a illar larurar da kuma muhimmancin masu ɗauke da ita a cikin al'umma. Take ranar ta bana dai shine kawo ƙarshen nuna wariya ga masu larurar. To koya wannan larura take? Tambayar da Usman Minjibir ya yi wa Dr. Aliyu Baban Maryam, likitan yara da ke asibitin Malam Aminu Kano da ke birnin Kano.
So shi da lahangan yana nufin cewa akwai ƙarin sinadarin halitta wanda ake cewa chromosome akan wanda yake usual. To shi matsalar da lahanga inda ake samunsa, idan aka aiki yaro wanda yake da duk wannan sinadarin halittun suna da lambobi daga 1 zuwa 23, wanda kuma kamar tagwaye suke. Idan aka aiki yaro wanda yake da ƙarin sinadarin halitta na namba 21, wanda a maimakon ya samu tagwayen sai a ƙara samun kamar guda ɗaya su zama guda uku, to shine ake aifansa da wannan ciwo.
Kamar wace illa ce mai wannan larura ke da ita?
Za ka ga su yara masu irin wannan ciwo a ko ina suke a duniya, za ka ga kamannin su ɗaya.
To misali yanzu aka ce wane na da galhanga, abin da ke fara zuwa ran mutane shine watakila ba shi da wayo.
Haka ne, yanayin tsarin halittar yaron yana shafar sassan jiki da dama. Ɗaya daga ciki har yanayin kwakwalwarsa, yana shafan zuciya, yana shafan ciki da sauran duka dai. Ba 21, wanda a maimakon ya samu tagwayen sai a ƙara samun kamar guda ɗaya su zama guda uku, to shine ake aifansa da wannan ciwo.
Kamar wace illa ce mai wannan larura ke da ita?
Za ka ga su yara masu irin wannan ciwo a ko ina suke a duniya, za ka ga kamannin su ɗaya.
To misali yanzu aka ce wane na da galhanga, abin da ke fara zuwa ran mutane shine watakila ba shi da wayo.
Haka ne, yanayin tsarin halittar yaron yana shafar sassan jiki. Shafan zuciya, yana shafan ciki da sauran duka dai sassan jiki da ɗan adam.
To kamar akwai ko rigakafi haka?
Ba rigakafi kai tsaye. So amma akwai kaman risk factors Ɗaya daga ciki wanda shine mafi common shine kamar in shekarun iyaye sun ja, in shekarun uwa ta ja suka ja kamar daga shekara 35 sama, akwai yiwuwan yanayin samun irin wannan ciwo. Amma in aka samu juna biyu, akan iya wasu gwaje-gwaje da za a iya ganowa cewa za a iya haifan yaro da shi wannan cuta.
Kamar shi kuma ta ɓangaren uban fa, mahaifi?
Bincike na bai nuna cewa a yanayin shekarun uba yana da tasiri akan haifar yaro irin wannan ba.
To misali dakta, idan an riga an haifi galhanga, akwai wani kamar magani haka da za a yi musu su samu sauƙin larurar?
Halitta ne, kamar misali a ce an halitti mutum namiji ko an halicci mutum mace. To haka shi ma da lahanga halitta ce, ba wai canza halitta ake ba.
To kamar yaya yawan haihuwar irinsu yake a cikin al'umma haka?
To bincike ya nuna cewa ana samun yaran nan a ɗaya ɗaya cikin 1000. A haihuwa 1000 da aka yi, akan sami yaro ɗaya mai irin wannan ciwo.
Dr. Aliyu Baban Maryam, likitan yara a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kenan. To sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
An ga dan ƙwallon Manchester City Erling Haaland na dingisawa a lokacin da aka fitar da shi daga fili a wasan atisayen tawagar Norway. City na buƙatar ɗan ƙwallon ya kasance kan ganiya cikin ƙoshin lafiya bayan da za ta fafata da Arsenal a Premier League a ƙarshen watan nan. Norway za ta buga wasan sada zumunta da Jamhuriyar Czech gobe Juma'a, sannan ta ke cireni da Slovakia a makon gobe. Mai tsaron raga Manuel Neuer ya ƙara jin ciwo, zai kuma yi jinya da ba zai buga wa Jamus wasan sada zumunta da za ta buga da Faransa da Netherlands ba. Neuer mai shekara 37 na shirin komawa bugawa ƙasar ta mola tun bayan raunin da ya ji bayan kammala gasar kofin duniya da aka yi a Qatar 2022. Kenan Marc-Andre ter Stegen ne zai mai gurbin sa ranar Asabar a karawa da Faransa don da za ta yi da Netherlands kwana 3 tsakani a Jamus. Kungiyar Osasuna ta musanta cewar an ci zarafi da kalaman wariya a wasan da Real Madrid ta yi nasara 4-2 ranar Asabar a La Liga a gidanta. Ranar Talata Real Madrid ta shigar da korafin cewar alkalin wasan da ya busa karawar bai shigar da rahoton cin zarafin dan ƙwallon tawagar Brazil Vinicius Junior ba. Osasuna ta ce an tashi wasan da girmama juna bayan da Real Madrid ta buƙaci hukumar ƙwallon kafa ta Spaniya ta kawo ƙarshen cin zarafin 'yan wasa a gasar ƙasar. Kwamitin Olympic na duniya IOC ya yanke hukuncin cewar 'yan wasan Rasha da na Belarus ba za su shiga bikin masu buɗe gasar da za a birnin Paris a bana ba. Haka kuma 'yan wasan ƙasashen biyu da suka samu tikitin buga wasannin kakan nan za su kara ne a matakin masu cin gashin kai, ba za a rera take ko daga tutocinsu ba. Wannan hukuncin ya biyo bayan da Rasha ta fara kaiwa hare-hare a Ukraine tun a 2022.
To ƙarshen shirin kenan, a gaida Umaima Sani Abdulmumin da kuma Lawal Nuhu Suleiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin hantsi.